Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra kashi na biyu wanda marubuciya Fadila One ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ga waɗanda suka danna mana subscribe kuma kada su manta da ci gaba da danna mana like. Tare da yi mana comment a dukkan shirye-shiryen da muka ɗora, mun gode. Ko da Daddy ya ji labarin cewa Zain yana son Fadila, ya ji daɗi kuwa sosai, ya yi murna domin kuwa hakan yana nufin ƙara danƙon zumunci a tsakanin families ɗin guda biyu. A lokacin da su Zahra suka kammala karatun masters ɗinsu ne Baba ya samu appointment a hedikwata ta ma'aikatar NNPC a Najeriya. Don haka ne kuma suka tattara suka dawo Najeriya inda ya mallaki gidan shi a unguwar Maitama, Abuja. Zain ma transfer ya nema ya dawo National Hospital na Abuja inda ya kasance ɗaya daga cikin manyan likitocin da ake ji da su. A lokacin da suka dawo kuwa Fadila ta samu aiki a Federal Inland Revenue a nan cikin garin Abuja, yayin da Zahra kuma take neman aiki. Makarantar koyon girki ta shiga domin kuwa burinta bai wuce ta zama mai dogaro da kanta ba. Tun lokacin da su Zahra suka dawo Najeriya kuwa suka koma kwana gidajen juna na sati ɗaɗɗaya. Idan Zahra ta kwana a gidansu Fadila wannan satin, to sati na gaba Fadila za ta kwana a gidansu Zahra. Rabin kayan su suna gidajen juna, ɗakin Zahra ya kasance ɗakin Fadila, haka ɗakin Fadila ya kasance na Zahra. Sosai amintakar su take burge iyayensu. Zahra dai ta kula tun da suka dawo bata ga yayyen Fadila ba. Ko da ta tambaye ta sai cewa ta yi Muhammad wanda ya kasance architect ne yana London. Shi kuma Muhammad bata san inda yake ba. Abin da ta sani shi ne shi dai soja ne, kuma shi ita bata damu da ta san matsayinsa a soja ba, balle kuma a inda yake. Zahra dai a kullum ƙara mamakin Fadila take yi, ta yadda take yawan faɗin kyawawan ɗabi'un yayanta Mustapha marasa kyau. Ita dai Zahra ba abin da take so, illa ta haɗu da shi domin ta tabbatarwa da kanta abin da Fadila kullum take faɗi. A yau public holiday ne, duka ranar hutu suna gida. Zahra ce ta fito daga bathroom ɗaure da towel yayin da ta yi ɗaurin turban da wani towel ɗin a kanta. Fadila wadda take kwance cikin bargo ce ta ce, "Sarkin tsafta, yau ɗin ma da babu inda za ki je, sai ki buga sammako wurin wanka ko?" Tana dariya ta ce, "Di, gaskiya kika faɗa, ni ko da yaushe ina son na kasance cikin tsafta." Fadila ta rare ta tare da faɗin, "Shi yasa kike wanka fiye da sau 5 a rana." Zahra ta ƙara fashewa da dariya ta ce, "Haba Di, abin har da sharri, idan dai ina period ne nake yin wanka sau da yawa, shi ma fa baya kai 5." Fadila wadda ta gyara kwanciyarta cikin bargo ta ce, "Ai na ji ki." Zahra ta warware towel ɗin kanta yayin da gashinta ya sauka a bayanta da kafaɗinta. Gani na yi ta janyo kum da ta fara taje gashin nata sannan ta ce, "Di, please, in shirya in zo ki yi min kalba. Wani wallahi gashin nan ya dame ni haka." Fadila ta turo baki ta ce, "Gaskiya manya zan yi miki saboda gashinki cikakke ne."
Zaira tana dariya ta ce, "Na amince di, idan dai za ki kitsa min shi kin kyauta. Sannan cikin gashi na da naki wanne ya fi cika ne?" Fadila ta ce, "Eh, na sani cewar nawa ya fi cika, amma ai naki ya fi tsawo." Haka dai suka ci gaba da hira har Zahra ta shirya cikin wani pencil jeans da wata 'yar ƙaramar t-shirt. Suna cikin yin kitso ne Momi ta kwankwaso ƙofa ta shigo ɗakin. Bayan sun gaishe ta ne ta ƙarasa wurinsu ta ce, "Ashe kitso kuke yi?" Zahra ta ce, "Eh Momi." Momi ta zauna a kan stool ɗin vanity table ɗin ɗakin ta ce, "Dama ina so ku fara shirya abubuwan da za a buƙata na tarbar yayanku. Mun yi waya ɗazu ya ce ranar Asabar zai dawo." Fadila ta ce, "To wai Momi, me za mu shirya mishi? Kin fi kowa sanin halin yaya Musti. Yanzu duk sai mun gama wahalar shirya mishi sai ya dawo ya kwasa lemu. Ni kan Momi wani lokacin magani nake kamar ba ɗan gidan nan ba wallahi." Ta ɗan yi dariya ta ce, "Anya ke kika haife shi kuwa?" Zaira ta ce, "Wannan wani irin iskanci ne dai." Yayin da Momi wacce take dariya ta ce, "Ƙyale ta Zaira, tsinto shi na yi kuma haka za ku ci gaba da zama a gida ɗaya. Har lokacin da za ki aure ki bar min gidana." Fadila wacce take dariya ta ce, "Ai kuwa gwara in tafi in bar ki da ke da shi mutum kamar mai aljanu." Mami tana dariya ta ce, "Idan kika ja tsiya ya dawo sai na faɗa mishi maganganun da yake faɗi a kan shi." Da sauri Fadila ta sauka a guje ta tsuguna gaban Momi tare da riƙe hannunta ta ce, "Sorry Momi, please, don Allah kar ki faɗa mai. Wallahi mugun tsoron shi nake. Har yau idan na tuno marin da ya min lokacin da na fasa mishi waya cikin kuskure sai hankali na ya tashi." Momi da Zaira kuwa me za su yi in ban da dariya? A ranar kuwa su Zahra suka fara shirye-shiryen tarbar Mustapha. Sosai ake ta hidima kamar waɗanda suke shirin tarbar shugaban ƙasa. Ana yi kuwa Fadila tana ta ƙorafi yayin da Zahra ta shige gaba wurin hidimar. Duk yadda Zahra ta so ta san taste ɗin Musti akan abubuwa ta kasa, domin kuwa ba Fadila ba ta Momi ba ta san abin da yake so da wanda baya so ba. Hakan ku ya tabbatar mata da lallai Mustapha murɗaɗɗen mutum ne. Ko da suka shiga kasuwa yin siyayya, gaba ɗaya abubuwan da Zaira suka kwaso abubuwa ne na musamman. Kwata-kwata ba ta damu da cewar abu na maza ne ko na mata ba. A cewar ta tunda ba shi da zaɓi ya kamata su yi abubuwa kala-kala. A ciki dai dole zai samu wanda yake so. Ita dai Fadila kallon ikon Allah kawai take yi domin ta ga yadda Zaira ta dage abin ba a cewa komai. Rike take da makullin sashen shi yayin da ta kira masu aikin gidan don su je su gyara mishi. Zaira ta yi tunda ta doshi sashen shi ne ta ji bugun zuciyarta ya ƙaru. Gani na yi ta dafa ƙirjinta yayin da ta ce, "Relax Zara Zaira. Wai tsoro kike ji ne ko me? Haba, wani namiji ne zai iya tsorata ki?" Murya ɗaya daga cikin masu aikin ta ji tana faɗin, "Antizi, lafiya kike kuwa ke kaɗai?" Da ƙyar ta saita murya ta ce, "Lafiya nake Mero." Ko da ta murɗa kiɗin ta buɗe ƙofar ta shiga, gani na yi ta tsaya cak yayin da ta samu falon ido. Ji ne ta ce, "Wow, gaskiya falon nan mai kyau ne." Masu aikin suka yi dariya yayin da ɗaya daga cikinsu mai suna Furera ta ce, "Ai antizi, sashen Uncle Musti ya haɗu, ya fi na kowa kyau a gidan nan." Zahira da lumshe idanu ta yi ta ce, "Tabbas na amince da hakan." Gani ne tana waige-waige tare da mamakin yadda sashen nashi yake tsaf-tsaf kamar dama akwai mutum a ciki. Kallon su ta ce, "Amma ya na ga kamar komai a tsaftace? Ba an ce ya kusa shekara ɗaya bai zo ba?" Maira ta ce, "Ai anti, duk sati sai mun shigo mun share ko'ina. Amma ban da ɗakin shi, kin san fa Uncle Musti baya son datti ko alama. Dama sai idan zai dawo ne Anti Di take gyara mishi ɗakin shi."
Kafin Zaira ta yi magana ne Fadila ta shigo riƙe da makullin ɗakin shi. A lokacin kuwa tuni Furera ta fara yaye kwaba ɗin da aka rurrufe kujerun falon. Cike da mamaki Zaira ta zaro idanuwa ta ce, "Farare ne kenan." Fadila ta fashe da dariya ta ce, "Yes dear, ai komai fari ne, shi haka yake, fari ne kalar da ya fi so." Tuni dai masu aiki suka fara aikinsu yayin da Fadila ta janye Zahra zuwa ɗakin shi. Sosai Zahra ta yi mamakin ganin lafiyayyen ɗaki irin na Mustapha, a yanzu kuwa ta tabbatar cewa shi high test ne, sannan kuma wani ikon Allah. Duk rabon shi da gidan kusan shekara ɗaya, amma ɗakin yana ta baza ƙamshi. Wani irin mutum ne shi kenan mai son ƙamshi? Ƙamshin ya yi masifar yi ma Zaira daɗi har tana faɗin, "Gaskiya dai turaren nan ya yi." Fadila ta fashe da dariya ta ce, "Ba ki da hankali fa ke gaba ɗayanki." Sosai Zaira ta zage tana gyara bedroom ɗin. Suna cikin gyaran ne Zan ya kira Fadila a yayin da Zaira ta yi mata sign akan ta je ta amsa wayar ta kawai. Tunda kuwa Fadila ta tafi bata dawo ba, Zaira kuwa tana gyare-gyare. Tana yaba ma tsarin rayuwar shi. Ita dai gaba ɗaya abubuwan shi sun burge ta. Tana cikin gyare-gyare ne hannunta ya kai kan wani durowa ta buɗe. Wani ɗan madaidaicin zane ne ya faɗo yayin da ta yi saurin sa hannu ta ɗauka. Gani na yi ta razana tare da zaro ido, ƙirjinta kuwa sai buga aiki. Da sauri na ga ta nufi gaban madubi ta kalli idanuwanta sannan ta kalli zanen. Ji na yi ta ce, "Kai, wannan zanen kamar nawa." Ni kuwa da na leƙa sai na ga zanen idanuwa ne waɗanda kuwa babu tantama idan ka tambaye ni zan ce maka idanuwan Zahra ne. Amma kuma ta yaya ta yi hakan za ta yiwu? Tana nan tsaye ne Fadila ta shigo ɗakin, ƙarasa ta wurinta ta ce, "Me yake yi?" Zahra ta ɗago zanen ta ce, "Kin ga abin da na gani." Kafin ta rufe bakinta ne Fadila ta ce, "Me wannan? Wannan idanuwanki ne ko? Dama yaya Musti ya san ki ne? Ina nufin ba ku taɓa haɗuwa ba? Ta yaya to har ya iya zanen idanuwanki?" Zaira ta saki ajiyar zuciya tare da girgiza kai ta ce, "Ta yaya haka za ta yiwu? Maybe dai na budurwar shi ce." Fadila ta fashe da dariya ta ce, "Budurwar shi? Gaskiya ina tantama. Wace mace ce za ta yadda ta zama budurwar yaya Musti? Ai shi ina kyauta zaton Daddy sai ya kai hoton shi masallaci a roƙa mishi mata." Zaira wacce ta fashe da dariya ta ce, "Na rantse ba ki da kirki. Ni kam na gagara ya dawo in gani. Ga duka abubuwan nan da kike faɗa gaskiya ne ko kuma kawai ƙanzon kurege ne kike ta zubawa?" Fadila tana dariya ta ce, "Ai kuwa duk za ki ga gaskiyar abin da nake gaya miki. Domin ba ma iya gaskiya ba, za ki ga abin da ya fi haka." Haka dai suka gama gyare-gyare mishi ko'ina tsaf. Wasu turarurruka da Zahra ta siyo a kasuwa ta kwaso ta fesa ko'ina. Sannan ta ajiye mishi sabbin turarurrukan wanka irin wanda take amfani da su. Haka ta ajiye designer turare a kan vanity table ɗin shi. Fadila wacce take ta kwasar dariya ta ce, "Wallahi Zee babu ruwana. Idan ya dawo ya ga waɗannan tarkacen naki ya fara faɗa. Kin kuwa san cewar dukkanin abubuwan da kika ajiye mishi. Ko?" Zaira tana dariya ta ce, "Kar ki damu Dee, na san ma ba zai kula ba." Haka dai suka gama suka bar mishi sashen nashi yayin da ƙamshi yake ta tashi. To uwa, nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Zahra wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Bisalam, kwana lafiya.